Abin da ke tafe da ni a wannan gida mai albarka shine gida na saya a wajen Malam Nura Abdulkadir Tabari. Shine wannan.
Nura Abdulkadir Tabari.
Eh.
A wace unguwar?
Sabon garin Malalin Gabas.
Na'am.
Ranan 7 ga watan 11, 2022, a kan kuɗi naira 3,800,000. Bayan na siya gida, na gyara gida, na zo na shiga da iyalaina. Yanzu kimanin shekara 3 kenan da siyan gida. Ranar 16 ga watan Oktoba wanda ta
Ka shiga gidan ka zauna da iyalin naka?
Har tsawon shekara 3.
To.
Ranar 16 ga watan Oktoba da ya gabata, ina Abuja tare da abokina. Sai ga matata ta kira ni misalin ƙarfe 9:30 na safe. Tana kuka bayan na ɗaga waya. Bata iya mun magana ba. Ina ta lafiya, lafiya.
Kamar dai yadda ka yi bayanai can baya.
Insha Allah.
Sai aka zo kan gaɓar maganar gida, cewan an zo, mutane ne suka zo da jami'an tsaro da mutanen kotu waɗanda suka ce daga kotu suke.
Tabbas.
Aka zo aka fidda iyalinka.
Tabbas.
Misalin ƙarfe nawa wannan abin ya faru?
Misalin ƙarfe 9:30 na safe.
Na safe.
Na'am.
Aka fitar da kayansu aka yi musu wulakanci.
Duka, tabbas.
To da ka zo ka dawo sai ka ɗau wani mataki?
Da na dawo sai na kira yayana. Sai ya ce mun suna nan kotun Bida Road. Bida Road kenan ko? In zo in same su a wurin.
Daga kotun ne aka turo wannan saƙon?
Eh, daga nan aka turo. So da na zo na same su a wurin, da shi da agent ɗin mai gidan da na siya, da dillalin da ya kai ni na siya gidan, duk sun zo. Sai nake tambayan su, to ina wanda na siya gidan a hannun shi? Sai aka ce yana zuwa. Shi ne Nura Abdulkadir.
Yana ina?
Ga yana.
To.
Can sai gashi ya zo. Da ya zo sai ya ce mu zo mu je. Sai muka je wani ofis haka. Sai aka ce a dubo fayil ɗin kes ɗin gidan nan. So sai aka dubo. Da aka dubo sai aka tambaye ni, wane ne Bala? Sai na ce ni ban san Bala ba. Sai wannan ya ce ya san Bala.
Shi wanda ya saida maka da gida.
Eh, ya ce ya san Bala. Saboda Bala shi ya saida mai da gida.
To.
Sai aka ce okay, to ni ban da kes. Kes da Bala ake yi. Don haka ni ban da kes. Sai dai wannan shi da Bala, ni kuma shi zai bani gidana. Tunda gida dai kotu ta riga ta yanke hukunci ta karɓi gida. Sai in ce okay, to shikenan. So to kafin dama in dawo cikin gari, matana an ce ba ta da lafiya, tana asibiti. Saboda lokacin take kwasan kayan nan saboda tashin Eh, firgici.
Firgici. Tashin hankali.
Sai ta fara ganin jini. To dama na umarta ta je asibiti lokacin. So to Tana da tsohon ciki, tabbas.
Kuma an ce tana da tsohon ciki a
So sai na ce ma yayana to tunda ni an ce ba da kes da ni, bari in tafi wurin matana asibiti. Sai na bar su a nan sai na tafi asibiti. So ko da je asibitin ta riga ta wuce gida saboda dama ta ce min babu yara, babu wanda zai ɗauko yara a makaranta.
To, daga ƙarshe sai aka yi yaya a kotu?
So daga nan ba mu sake koma kotu ba.
Ba ku sake komawa kotu ba.
Eh, sai dai muka yi zama da shi.
Shi wa?
Shi Nura Abdulkadir Tabari.
Nura Abdulkadir Tabari. Da kuka yi zama da shi sai kuka, wace irin yarjejeniya kuka yi da shi?
Zaman farko da muka yi da shi a ranar cewa ya a bashi zuwa ranar Monday.
Kuma a ranar, ranar yaushe ne?
A ranar, ranar Alhamis ne.
Alhamis. Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. To, da aka zo Litinin ɗin sai yaya?
Da aka zo Litinin ɗin, abin da ya zo mana da shi, sai ya ce ya sanar da yayansa ga abin da ke faruwa. Yayansa abokin CR ne, ma'ana Chief Registrar, former.
Na wani kotu?
Na, ni da yake ban san.
To, ci gaba dai da bayani. Abokin shi yayan nashi abokin CR ne.
Yawwa.
Zai yi me?
Yawwa, shi ne ce ya gaya masa ga abin da ke faruwa. Yayan ya ce to yanzu yana Abuja, amma zai dawo ranar Alhamis. In ya dawo ranar Alhamis, mu kuma za mu iya ganin shi ranar Juma'a.
Da kuka je fa sai yaya?
Da muka je, sai shi CR ɗin ya ce ya ga.
Shi abokin shi, wan nashi ya ɗauke ku kun je wajen CR ɗin?
A'a, a wajen ma'aikatan shi muka je muka same shi a nan Barau Dikko.
Kuka samu wa?
CR.
Eh, kun je kun samu CR ɗin. Kai da wa?
Da ni da Nura da yayan shi da agent da dillali.
To ai tambayar da na yi maka kenan.
Na'am.
Sai CR ya ce me?
Yawwa, sai CR ya gama Nura, wane ne Bala? Sai ya gama.
CR da Hausa kamar magatakardan kotu kenan ko? Ci gaba dai da bayani.
Sai ya tambaye shi waye Bala? Sai ya ce Bala shine wanda ya saida mai gida. Sai ya ce to sai ka nemo Bala.
Me yasa tun da ya san a can wancan kotun an tambayi Bala, me yasa da za ku zo wannan karon me yasa bai ɗauko Balan kun taho tare ba? Sai aka yi yaya a ƙarshe?
Shi ne ban Na'am.
Saboda lokaci na tafiya yallaɓai.
So shi ne ban sani ba. Da ya tambaye shi sai ka nemo Bala. Abin da ya gaya mai kenan, ya ce in ka nemo Bala sai ka ɗauki lauya. Abin da aka yi kenan, abin da ya gaya mana kenan.
A nan aka tsaya.
E, ya ce idan Bala ya zo ya tabbatar da shi gidan nasa ne, ya ce to gida zai dawo maka. In kuma ya tabbatar da gida ba nasa ba ne, to sai dai a kalli gidan a mai kuɗi a dawo ma da kuɗinka.
To. Malam, ɗau abin magana. Ku kunna mishi ku bashi. An shi ki kunna. Ya kunnu? To bashi. Za ka riƙe kusa da bakinka. Ba haka ba, kawai haka. Yawwa. Sunanka?
Sunana Nura Abdulkadir Tabari.
Nura Abdulkadir Tabari. Kai mutumin wace jiha ne?
Kaduna.
Kaduna. Wace ƙaramar hukumai?
Nan Kaduna North.
Kaduna North. Kai mutumin wani ƙauyen ne?
Zaria.
Zaria a wace unguwa a Zaria?
Anguwan Ƙaura.
Anguwan Ƙaura, wani gida a Anguwan Ƙaura?
Gidan Muhammadu Ibrahim Tabari.
Ba na fajinka da kyau.
Gidan Alhaji Muhammadu Tabari.
Gidan Alhaji Muhammadu Tabari. Na'am. Kai ne ɗanwa?
Abdulkadir Tabari.
Mahaifinka ne Abdulkadir Tabari.
Mahaifina,
Kana da yayye?
Na da yayye.
Kaman wa da wa?
Akwai Yakubu, akwai Abubakar, akwai Aminu, akwai Musa, akwai Tukur, akwai Muhammad, akwai Ibrahim.
Duka uwa ɗaya uba ɗaya kuke ko dai babanku da ɗaya, iyaye mata kowa da nashi?
Eh, iyaye wasu mata kowa da nashi.
Na'am. A ina kake aiki?
Ina aiki a Barau Dikko ne.
Asibitin Barau Dikko?
Eh.
Meye matsayinka a asibitin Barau Dikko?
Admin officer ne.
Admin officer.
Eh.
Ka gane wannan bawan Allah?
Eh, na gane shi.
Ka san shi?
Na san shi.
Me haɗinka da shi?
Alhamdulillah. Ya sai gida ne a wurina.
Wane gida?
Gidan da Malam Bala Dawaki, mai dawaki ya saida mu.
Wane gida kenan?
A Malayan Gabas.
Akwai lamba a gida?
A ba lamba.
Ba lamba. Yana kusa da wani gida? Da shi da gidan sarki akwai tazara?
Eh, da ɗan tazara kaɗan.
Akwai masallaci kusa da gidan?
Eh, masallacin na bayan gidan sarki ne.
To, ci gaba da bayani. Sai Bala ya kawo, ya saida maka da gida.
Eh.
Yanzu ba zancen Bala muke yi ba. Ka saida mishi gida?
Na saida mishi da gida.
Da yaya ka saida mishi da gida?
Yawwa. Akwai Dangote. Shi ne mai suna Dangote. Shi ne ya kawo mu, ya ce mun ɗan uwan shi ne yana Birnin Gwari, ɗan wannan rikici da ya ɗan taso, to security yake so ya dawo da shi nan ya saida mishi, ya sai mishi gida.
Ma'ana kai da farko ba ma sa gidan kai a kasuwa ba.
A sa gidan ne a kasuwa.
To, ka sa gida a kasuwa.
Eh, na sa gida a kasuwa.
Shi Dangote agent ne?
Eh, agent ne Dangote.
To ai zancen ya zo ya same ka bai taso ba. Sai ka ce ka sa gida a kasuwa aka kawo maka shi.
Madalla, eh, haka yake sama.
Kada ya zamana kaman kana zaune zaman lafiyanka kawai aka kawo bisa ga tausayawa ne ka abin nan. Ma'ana ka sa gidanka a kasuwa.
Na sa gida ne a kasuwa, gidana a kasuwa.
Sannan agent ya kawo maka shi.
Agent ya kawo mini shi ya sai gida.
Na'am.
Ya ce zai sai ma ɗan uwan shi gida saboda wannan insecurity da ake a Ya dawo nan da iyalan shi.
Na Birnin Gwari.
Ka ji abin da ya faru.
Nawa ka saida mishi gida?
3.8.
Na'am?
3.8.
To ka san ni ba boko na isa
Ya haƙuri. 3,800,000.
3,800,000.
Eh.
Ɗakuna nawa ne a gidan nan?
Self contain ne guda biyu, ɗakuna ciki da falo da bayi da toilet guda biyu. Eh.
Dama can ina son maka wannan tambaya, amma ina son ka nutsa, kada kai saurin bani ansa. Saboda za a samu matsala idan ansar ba daidai ba ce. Ka nutsa. Kafin ka saida ma shi sunan ka yallaɓai?
Abubakar Sadiq.
Kafin ka saida wa Abubakar Sadiq da gida, kana da masaniyar akwai rigima kwance koko rigima kwantatta a kan gidan nan?
A ban da shi.
Ka dai tunani. Shi yasa na ce ka nutsa, ka tauna magana da kyau kafin ka bani ansa. Saboda tun da kuke wannan abin da su ɗan hajiya, ni kawai ƙoƙari na ta bincike a kanka da guraren da ka zauna da abokanka waɗanda kuka taso da abokan da sauransu, duk na yi wannan binciken daidai gwargwado abin da Allah ya hore min.
Gaskiya ne.
Kana da masaniya akan akwai rigima akan wannan gidan?
A'a.
Wannan na biyu kenan da na yi maka tambaya. Zan maka tambaya ta uku. Kafin ka saida mishi da gidan nan, baka taɓa samun labarin cewa akwai rikici da ke kwance ko rikicin da ake yi a kan wannan gida da kake ciki ba, wanda ya shafi maganan kotu ko maganan jami'an tsaro, ko kuma akwai takaddama tsakanin shi wanda ya saida maka gida da wani, ba ka da labari? Jama'a ku shaida, ku shaida. Ba ka da labari?
Ban da labari.
Sai ka saida gida.
Sai na saida gida.
Da ka saida gida, sai ka zo ka ji labarin abin da aka yi wa wanda ka saida wa gida.
Gida, eh.
Ma'ana ma da a ce Allah ya sa yana gari ne da sauƙi.
Eh.
Amma iyalin shi babu shi, baya gari, a zo a yi musu irin wannan wulakanci.
Tijara.
A kewaye gida kamar an zo ɗaukan ɗan ta'adda.
Gaskiya ne.
Wasu jami'an tsaron namu ba sa ƙoƙari, ba sa kyautawa. In suka samu wanda yake ba zai iya musu komai ba, kaga suna kumfan baka, suna doro, suna abin nan. Amma kana kai su inda wani zai ɗan ɗaga bindiga ya harba, sai ka ga sun zama 'yan daudu. Kaga mutum yana neman yadda zai cuɓe uniform ɗin ma ya jefar. Amma in aka samu wanda yake wanda za a latsa, shi kenan ka ga mutum yana iskancin da, astagfirullah, da Allah a gafarce ni da Allah. Ka ga mutum yana abin da ya ga dama. Yanzu a ce za a fidda mace da 'ya'yanta a gida, shi za a ɗebo, ko da yake kotu ba ta yi laifi ba. Kamar yadda da muke zaune nan ne ƙoƙarin bima mutane haƙoƙinsu. To kaga kotu ma abin da ta yi kenan, ta tura jami'an tsaro wanda ake kira enforcement team. Duk da yake kai in an tura ka ba dabba ba ne kai. A wannan turawan da aka yi, aka ce in kun je ku cire kwano, sai ka leƙa gidan, sai ka ga mahaifiyarka ta zo gaisuwa a gidan, za ka cire kwano? Ma'ana ashe wani abin ko da an umarce ka ka yi, sai ka yi amfani da hankalinka a matsayinka na wanda ya mallaki hankalinsa. Duk da yake ita doka an ce saɓanin hankali. To da wannan abu ya faru, wane mataki ka ɗauka bayan an zo ya ɗauki kuɗi, kuɗaɗe muna-muna ya baka, ka saida mishi da gida, gida ya zo ya zama gaibu, an zo an mai wulakanci, har ka ce wanka abokin CR ne, ko ka kwashi, ka ce da haka ko baka ce haka ba? Nan na ka girgiza kai, sai ka faɗi da bakinka.
A ban ce mishi haka.
Baka ce mishi ba. Kun taɓa zuwa ofishin CR?
Mu taɓa zuwa ofis ɗin shi ba.
Ba ku taɓa zuwa ofishin CR ba. Ba ku taɓa zuwa wani guri da wanka da shi wannan da dillalan da suka kawo shi a kan maganar a juya a maganar da alkali ya yi ba, hukuncin da alkali ya yanke, ba ku taɓa yi ba?
A mu taɓa wallahi.
Ba ku taɓa ba. To malam kaji,
Je ba.
Ba ni kaɗai na je ba.
Ina wanda suka je da kai?
Akwai Saminu, akwai Dangoten da yake magana, sannan akwai agent ɗin shi. Ranar Juma'an da muka ya ce za mu haɗu, sai ya kira mu ya ce mu haɗu da su a Barau Dikko.
Asibitin Barau Dikko.
Asibitin Barau Dikko.
Nan ne kuka yi mahaɗa.
Nan muka yi mahaɗa.
Da kuka je kuka yi mahaɗa, da kuka haɗe, sai kuka yi ya tafiyar ta abin nan ta kasance?
Yana zuwa ya ɗauke mu.
A mota ko a mashin?
A mun je mu a mota muka je wurin.
Sai
Sai ya gangaro ya same mu a wajen inda ake park.
Ya shiga motar?
A'a, sai ya ce mana sai Arma ya zo, matan shi ba ta da lafiya, tana emergency.
Na'am.
Sai ya ce mu je. Sai muka je nan kofan emergency. Nan muka haɗu da CR, ya fito da jaddarar shi. Ɗan gajere haka, ni ban san sunan shi full ba, amma na gan shi zan gane shi. Ko na ma da hoton shi a waya.
To amma da farko kaman ka ce min ofishin shi kuka je.
A shi ne ya ce za mu je ofis ɗin shi. Ranar da ta yi ne sai ya ce mu haɗu a Barau Dikko.
To a nan Barau Dikkon ko kun haɗu da CR a Barau Dikko?
Alhamdulillah. Kaga yallaɓai, ba mu je ofis ɗin shi ba.
Ba maganan ofis ba, an kawo da maganan ofis.
Yawwa.
Kun haɗu da shi a nan asibiti?
Alhamdulillah, mun haɗu da shi a asibiti.
Ka ce mishi, ka ce masu wa'annan, ka ce da su faɗuwa, misali ba kai ka ce ba, amma kamar faɗuwa ta zo Daidai da zama, ba sai an je ofishin nashi ba, iyalin shi ma tana nan asibiti, sannan kuka je kuka same shi, ka ɗauke su kun je kun samu CR?
Daidai da zama. Eh, muna tare.
Ka ji kuna tare?
Eh.
Ban gane kuna tare.
Eh, mun ɗauki, na ɗauke su muna tare.
Ka juya abin magana.
Na ɗauke su muna tare.
Kun je kun samu CR?
A nan emergency mun gan shi.
Eh, da kuka je kuka same shi.
Eh.
Sai shi CR ya ce wane ne a cikin ku ya fara yin bayani da kuka je?
Shi su suka fara bayani.
Wannan haka yana tare da ku a ranar?
A
Kai ka jagoranci tafiya?
Baya wajen, eh.
Yawwa. Su suka fara yin bayani, sun san shi da ne?
A ba san shi ba.
Wa ya gabatar da su gare shi?
Alhamdulillah. Dangote ya fara mishi magana, ya ce yallaɓai na gajiya, lafiya lau.
Ba kai ka kai su ba ne?
Eh, ni na kai su.
Sai ka ja baki kai shiru.
Sai Dangote, shi Dangote ya nuna ya san shi haka.
Malam, ka ɗan juya.
To Dangote
Ku riƙe mishi abin magana da Allah. Ka bari a riƙe maka. Ba na son abin da sake abin magana.
Dangote ya nuna
Yawwa.
Dangote ya nuna ya san shi.
To.
Sai ya ce mun ya su ne, sai ya je ya ce mun su ne, ce su ne yallaɓai. Mutanen ne da muke wannan kisan, ce mai su ne.
Ko shi CR ya tambaye ka ce su ne?
Eh.
Ma'ana ka kyankyasa mishi zancen kenan.
A'a.
To ya aka yi ya tambaye ka zancen su ne?
Eh.
Inda can ba wata maganar da kuka yi da shi a kansu, meye dalilin tambayanka su ne kuma ka ce su ne? Jama'a kuna bibiya? Yau, musamman saboda kai na shigo. Ban yi niyan shigowa ba.
Gaskiya ne.
Na ga wani wasa da hankali da aka yi jiya ne, na ce yau zan zo. Arewan nan duk waɗanda suke azzalumai su kiyaye. Ba maganan tafi ba ne, dukkanmu ne ga baki ɗaya za mu haɗa kai. Mu yi ƙoƙari a gyara, domin azzalumai suna cikinmu, suna zaluntar mutane, kuma wasunsu suna ganin kamar sun isa ne. A yi amfani da kotu, a yi amfani da 'yan sanda, a tauye wa mutane haƙƙi, a ci zalinsu, kuma an ai magana a ce an bar ma Allah. Mu ba ma bar ma Allah sai abin ya fi ƙarfinmu. In muka yi ma a hukumance abin bai yi ba, sai mu koma a gargajiyance. In a gargajiyance bai yi ba, sai mu koma a ƙauyance, mutum ya ji a jikin shi. Babu yanda za a yi mutane kuna cikin al'umma kuna zaluntar mutane. Yanzu sake tambayanka, kuma za a riƙe maka. Da kuka je kuka samu shi CR, sai shi Dangote ya fara mishi magana. Sai shi CR ya ce, ya juya ya kalle ka ce su ne ko?
Ya ce mu yallaɓai ba, ya ce mu su waye ne wannan, kuma ya ce mu su ne wanda muke.
Ka canza baki.
A ai na ƙara maimaita ma ne.
A'a, cewa kai ya ce maka su ne, ka ce eh. Ai, su wane ne waɗannan?
Dangote shi ya nuna ya san shi ne a wani wuri.
Tsaya. Malam. Mafaɗinta.
Majiyinta.
Ba baba ne.
To da Allah kai haƙuri. Dukkanmu nan muna sauraron kuma in an gama shirin za ka je ka saurari maimaicin wannan shirin, ka ji abubuwan da ka furta. Ba ina maka ƙage ba ne ko cushen magana.
Gaskiya ne.
A nan cewa kai sai ya waigo ya ce maka su ne, sai ka ce eh. Nan ne na ɗan katse maka hanzari na ce na yi abin nan. To da ka ce su ne, sai me ya biyo baya?
Sai ce to alhamdulillah, ya ce ai ba wani abu ne ba, abu ne mai sauƙi.
Wane ne ya mishi bayani daga baya?
Kai ka siya, ya ce na'am.
Wane ne ya zo ya mai bayani dalla-dalla?
Ni ne mishi bayani.
Madalla. Da ka gama mishi bayani dalla-dalla sai ya ce da kai mene?
Sai ya ce to ai abu ne mai sauƙi. Ka je ka nemi lauya. Kai ba sata kai ba, ka je ka nemi lauya, ka nemi haƙƙinka a wurin shi wanda ya saida maka da gida.
Yake gaya ma wannan ko yake gaya maka?
Yake gaya mun. Abin da ya ce ya gaya mun.
A bayanin da kai mishi, ba kai mishi bayanin cewa wannan gidan ka saida ma wannan ba, kuma an zo an mai wulakanci, an fidda shi a gidan?
Na gaya mishi an mishi wulakanci.
To kuma ba zancen wannan yake yi ba, zancen ka yake yi?
A'a, ba zance na yake ba.
To waye ya ba shawaran cewan ya je ya nemi lauya?
Ni ya ba shawara.
Kai ya ba shawara?
Eh.
Ka je ka nemi lauya.
Eh, yana magana a matsayin gaba ɗayan mu ne mu je mu nemi lauya, mu ɗauki lauya. Mu je mu yi bayani abin da ke faruwa.
Na'am. Baiwa Allah, in kin gaji sai wani ya taya ki riƙe.
Riƙe lauya.
Ta sai ci gaba da bayani.
Sai ce mu je mu nemi lauya, mu yi mishi bayanin duk abin da ke faruwa. Abin da yake faruwa. Daga nan za a gane me kowa ne mai gaskiya.
In ji shi CR.
Na ce to alhamdulillah.
Me sunan wannan CR ɗin? Jama'a masu sauraro a rediyo, kada ku ɗauka an ɗauke wuta ne a gidan rediyon. A'a, shi wanda muke magana da shi ne na mai tambaya ya ɗauke wuta. In ya gama shirya abin da zai faɗi, muna nan dai muna sauraron sa. Menene sunan shi wannan chief registrar ɗin?
Murtala.
Murtala wa?
Murtala Zubairu.
Murtala Zubairu. Shi ne wanda ya ba da shawaran ku je ku nemi lauya. To, bayan wannan sai me ya biyo baya?
Abin da ya biyo baya.
A tsaya, me ya sunan shi wannan registrar ɗin? Chief registrar.
Murtala.
Murtala wa?
Zubairu.
Zubairu. Okay, to. A'a dai sunan shi.
Murtala Zubairu.
Murtala Zubairu. Jama'a kun shaida? Saboda gudun kada a zo a juya magana daga baya. So nawa ya maimaita sunan Murtala Zubairu? Shi a matsayin shi ne, a matsayin shi na chief registrar ko? To, sai me ya biyo baya?
Shikenan sai nace to insha Allah za mu je mu nemi lauya.
Sai ka ɗauki wani lauya?
So sai na je na samu na lauya, sai ban shawara ya ce mun to ai dole sai an nemo Dangote. Ai shi dole sai an nemo Dangote na ɗaya kenan, sannan kuma sai an nemo shi wanda ya saida mun da gida, Bala Mai Dawaki. Sai nace to alhamdulillah.
Wa ya haɗa ka da Bala Mai Dawaki?
Bala Mai Dawaki wasu agent ne suka haɗa ni da shi.
Suka haɗa ka da shi.
Eh, na sai gidan a wurin shi.
Su wane ne shaidu lokacin da ka sai gida gun Bala Mai Dawaki?
Akwai Bello.
Na'am. To da ka je wajen lauya bai caje ka kuɗi ba?
A'a, ba lauya na muka fara zuwa ba, ya fi Allah ɗan dawo baya kaɗan. Sai suka ce ba lauya na muka fara zuwa ba da farko.
Tambayar da na maka, Bayan wannan sai me?
Eh.
Sai ka ce sai kuka je.
Eh, ka yi haƙuri yallaɓai. Na ɗaya mantuwa ne.
To.
Ba lauya na ya fara magana da mu ba.
Na'am.
Ce mun suka yi ina da lauya, na ce musu ban da lauya.
Suwa?
Su ƴan uwan shi, su Dangote. Da su, ina da lauya, na ce musu ban da yayan shi.
Na'am.
Saminu. Sai in ce ban da lauya. Suka ce to ban da za a yi, su suna da lauya. Za mu je mu samu lauyan su, zai tsara mu duk yadda za a yi mu ƙwato mun haƙƙina, in maida mu Saminu da haƙƙin shi.
Da kuka je gun lauyan sai yaya?
Eh, sai lauya sai ya ce mun shi ba zai fara magana da mu ba.
Sai me?
Sai dai za mu ba da 50,000. Kafin ma ya ce mana wani abu.
50,000 ko 20,000?
Eh, farko abin da ya fara ce mana kenan. Sai ya ce amma 50,000 ɗin nan ya faɗa mana ne saboda ma amma mu ba da 20,000. Amma 50,000 ya kamata mu biya. Saboda Dangote sun daɗe suna tare sama da shekara 10. Ko shekara 8 ya ce ko 10 na manta. Amma mu ba da 20,000. Sai ce 20,000? Sai ce to ranka ya daɗe, ina neman a ɗan mun adalci. A mun sassauci 20,000. Ina neman a mun sauƙi. Sai ce a to ba mu shirya ba. Sai ce shi kenan, sai suka tashi fu, ka tura mishi 20,000, ka tura mishi 20,000. Sai musu wallahi ban da 20,000.
Me kai da kuɗin da ka saida mishi gidan?
Ai na saida mishi, ni ma na zauna a gidan, ai da na sai gidan na zauna a gidan.
Da ka zauna, me kai da kuɗin shi 3,800,000?
Eh. Ok, na sai wani gida ne ni ma. Na samu ci gaba, na sai wani gida ne ni ma.
Nawa ka sai wannan gidan? Nawa ka saya?
Kusan 3,500,000 na siya.
Ma'ana kana da 'yan canji a ƙasa.
Eh.
Sannan ka sa shi a cikin Na'am.
A shekara 2022 na sai gidan. Na zauna a gidan kusan shekara ɗaya, ban dai cika shekara ɗaya ba a gidan.
Ka saida mishi.
Eh, na saida mishi.
Sannan aka zo rikici ya ɓarke.
Eh.
Aka kai ka gun lauya ya caje 50,000. Ba shekaru 15 da suka wuce ba. Lauya ya caje ka 50,000, ka ce ba ka da kuɗin. Ya zo ya ce 20,000, sannan ka ce kana neman ragi.
To sai suka tashi fu, dan me za ka ce haka nan? Ka tura mishi 20,000, ka tura mishi. Na ce wallahi tallahi ban da ko sisi a nan. Ban da ko sisi ko a account ɗina ko a gida ban da ko sisi. Ku yi haƙuri. Zan nemo kuɗin nan.
Yanzu a ina gidanka yake?
Da muka fito ina Kawo ne yanzu.
Kawo wani layi?
Eh. Number 6/7 Biba Crescent.
Number 6 6/7.
Eh.
Gidan naka yana zaune a kan plot biyu kenan.
Eh.
Babban gida ne.
A babban gida ba ne. Gidan kamar gidan gado ne.
Eh, to.
So da sai da na bar can sai na dawo sai na sai nan. Sai na gyaggyara. Ban ma ƙarasa gamawa ba.
Na. Eh, amma kai kana cikin wannan gida da kai da iyalinka cikin rufin asirin Allah.
Sai na sai
Haka ne?
Eh.
Na'am. Ci gaba da bayani.
Sai kwatsam sai ya zo yake ce min an sa mai notice a gida. An kori, an mai watsi da kaya. Sai na ce an mai watsi da kaya.
Injiniya Ayo, zo ka riƙe mata, zo ka riƙe microphone ɗin nan.
Ya ce an mishi watsi.
Ok, kai mai yi zamanka, malam.
Ya, bari riƙe. Riƙe layi. To. Sai ya ce ma an mai watsi da kaya. Sai ce an ma watsi da kaya, sai ce to ai kamata mu bi kadi. A ina ne? Sai ya ce ma a High Court.
Waye aka yi ma watsi da kaya?
Shi.
Yallaɓai, ba maganan watsi da kaya ne ya kai ku har kuka samu Grand Kadi ba?
A kotu muka fara zuwa labai. Bai bayan mun same shi muka wuce kotu muka bi file ɗin.
Me ya kawo zancen zuwa a je ma wajen Grand Kadi in ba dalilin zuwa da aka yi aka zubar mai da kaya aka mai wulakanci ba? Yallaɓai, don Allah mana.
A ranka ya daɗe, ba wai su suka sa aka yi mashi wulaƙanci da kaya ba.
Suwa?
Shi Bala da na sai gida a hannun shi. Akwai rikici ni ban sani ba. So abin da ke faruwa an ta neman shi a kotu, Bala bai zo kotu ba. Aka yanke hukunci aka ce a je a yi suing ɗin a mana kotu court order a gidan a kore shi.
Yanzu dai mama mu daina ɓata ma juna lokaci. Kuma yanzu ya za ka yi ka ba shi kuɗin shi?
Gaskiya ranka ya daɗe sai na nemi Bala da ya saida mun da gida.
To, mu za mu je mu ƙwace gidanka. Kai ma ka ji yanda aka ji. Ka je ka shirya in akwai waɗanda ke ziga ka, ba maganan tafi da Allah ku daina.
Wannan tafin ziga mutum ne.
Ba wani wanda yake zuga ni.
Ba da kai nake magana ba. Ni suke neman su ziga da wannan tafin, ba na so. In ka ga dama ka je ka sai da gidan a ɓoye ka gudu, za mu neme ka. Shi ya sa na neme ka har gidanku. Har gidanku. Kuma in ka gudu za mu sa bidiyon nan mutane su taya mu neman ka duk inda ka shiga. Daga nan har America, har Libya, har China, ba inda ba mu da mambobinmu na Brekete Family. Yallaɓai, kun zalunci bawan Allah nan. Kai a yanda kai bayani, kai ma an zalunce ka. In dai adalci za a yi. In dai abin da ya faɗi gaskiya ne. To amma mu ba zancen ka ne ya tara mu nan ba. Wannan ne ya kawo kuka akan ka zalunce shi. Idan muka gama bin haƙƙin shi, kai kana iya kawo ƙara, kai ma mu bi maka haƙƙinka in har ka yarda da cewan za mu iya bi maka haƙƙin naka cikin yardan Allah. Amma a wannan gaɓar, wannan shi za mu bi mishi haƙƙin shi, mu ƙwato haƙƙin shi a hannunka ko ba ka so. Wannan jama'a suna sauraron wannan abin, ‘yan uwanka ma suna saurara. Duk wani wanda yake tare da kai, in dai yana ƙaunanka tsakani da Allah, baya maka kwaɗayin ka shiga wuta in ka mutu, zai nuna maka abin da kai ba daidai ba ne. Saboda haka yanzu zan sake tambayar ka, domin da na ce za mu ƙwace gidan, yadda kotu ta ƙwace gidan wannan, haka za mu yi amfani da kotu ta ƙwace gidanka ta bashi.
Amma yallaɓai, yallaɓai, ni na sai gida a kan rashin sanin cewa akwai case a gida. Ina zaune a gida shi kusan shekara ɗaya, ban taɓa ganin an zo an sa min notice a gida ba.
To shi da ya zauna shekara 3
Shi ma da ya zauna shekara 3, the same thing, bai taɓa ganin an sa mashi notice a gida ba.
Mai gida, idan da wannan abin ya faru, aka sanar da kai, inda da gaskiya a abin, ‘yan uwanka kamata ya su baka shawaran ka je ka ɗaukaka ƙara.
Da wannan abin
Duk wani alƙali akwai sama da shi, in dai a kundin tsarin ƙasa. In magistrate ya maka, akwai senior magistrate. Idan high court ne, kana iya tafiya court of appeal. In ka court of appeal ne, ko shari'a court ne, akwai shari'a court of appeal. Ma'ana alƙali a kotun shari'a ya yi maka ba daidai ba, ya maka rashin adalci, kana iya ɗaukaka ƙara, akwai kotun da yake da sama da wannan. In wannan bai yiwu ba, kana iya zuwa high court. In wannan bai yiwu ba, kana iya zuwa court of appeal. In wannan bai yiwu ba, in dai akwai gaskiya a al'amarin, babu yanda za a yi in saida maka guri akan ni na imani har ga Allah gurin nan babu matsala, in zo in ji an ce maka in ji an ce an maka wulakanci, ban dage sai iya inda ƙarfi na ya ƙare. Amma kai da yake kana Kana zaune gida da iyalinka, hankalinku kwance, babu abin da ya tayar maka da hankali.
To, yallaɓai. Haka dai. Wallahi duk inda zan bi na bi.
To ba komai, mu yanzu gashi dai ya biyo nan. Kuma a shari'ance
Kuma da ya kira ni a waya yake ce mu ya kawo Brekete Family, ce alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah kenan.
Muna neman da za a samu hukunci.
Hukuncin kenan.
To.
Za mu je mu yanki sammaci, za mu samu alƙalin alƙalai na jihar Kaduna, mu zayyana mishi wannan abin yadda ya faru. Sannan mu yanki sammaci, mu shigar da ƙara. Ba abin da muke nema face ko ka kawo kuɗi, ko kotu ta ƙwace mana wannan gida naka ta bashi. Saboda da kuɗin shi ka sayi wannan, ai ga shi ka yi bayani duniya ta ji. Ka saida mishi 3,800,000, ka je ka sayi wannan gida 3,500,000. Ka ga in muka ƙwace wannan gida sai ka yi mishi ciko. Kai ma ka je, tunda Allah ya sa gidanku kuna da yawa. Kuna da yawa, sai ‘yan uwanka Ko a gidan gandu sai a baka ɓangare guda kai da iyalinka ku zauna kafin in za ka kawo ƙara nan kamar yadda muka bi mishi haƙƙin shi, ka kawo ƙara mu sai mu tunkari Bala, ba Bala ba ko bala'i ne za mu tunkare shi sai mun bi maka haƙƙinka in Allah ya yarda. Amma a yanzu babu zancen Bala a maganarmu, kawai kai ne Balan da muka sani kuma bala'i ya hau kanka. Ko ka ba shi kuɗin shi, wani zancen kamar rerece ba ka da kuɗi bai taso ba. Sanda kake wadaƙanka da kuɗin shi, shi kaɗai ya san wahalar da ya samu kuɗin shi. Ya zo ya nemi rufin asiri. Kai ka san a bariki ba rufin asiri babba kamar Allah ya raba ka da gidan haya. Akwai wadda na san ranar da Allah ya raba su da gidan haya da suka koma gidansu, kasa shiga ɗaki ta a tsakar gida ta kwana tana ma Allah godiya. Bala'i irin na gidan haya. Bayan rasuwar mahaifinmu Allah ya ji kanshi, gidan hayar da muke haya, wani lokaci in muka kasa biyan kuɗin haya, ƙyauren ake zuwa ana cirewa, wani lokaci kwanon ake zuwa ana cirewa. Mahaifiyarmu ta yi ta kuka. To da yake Allah ba zalimin bawansa ba ne, yau ga shi a cikin 'ya'yanta akwai wani astagfirullah, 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 ba zai iya ƙirga gidajen da ya saya ya ba da kyauta ba. Akwai abin da ya gagari Allah? Gidan haya bala'i ne, sai dai dole kawai. To saboda haka ka je kai nazari, in ma akwai masu ziga ka ce kai maza ka je kotu. In ka je duk kotun da za ka je, in ka je wannan kotun mu sai mu je wannan kotun. In kana da lauyoyi uku mu sai mu kawo lauyoyi 20. In muka ga dama in ka je wannan kotun ka yanki sammaci, mu sai mu je kotuna kaman guda 20. Muna iya akan wannan case ɗin, saboda akwai breach of trust, akwai cin amana da sauransu da sauransu, wanda mama, barista mai sunan mamana zaki, a'a bari tukuna za mu zo gabar da zaki mishi bayanin. Ba wannan da muke bayani zai kai gabar da za ka ba da gidan kuma za ka yi bursuna ko kuma ka biya tara, a cika tara a kotu. In da can ba sanin ka ne ba, watakila wannan karin farko kenan da wannan abin ke faruwa da kai. To in kuma kana ganin irin ku ne masu barazanan kun ci dubu sai ceto. Yanzu akwai wani ɗan iska, wani Bello magini, yaro na ne da wanda in da zai shigo gurin nan ya fita, in kuka shigo gobe sai kun ji gurin nan na wari. Ina irin warin nan na zina, warin ƙashi. Na ja shi a jika na taimaka mishi. Bai san wanda zai damfara ba, wani zai damfara miliyan 10. Wanda a lissafe na ba shi kuɗi sun har miliyan 200 yana min aiki. Kuma ban taɓa ce mishi nawa ka kashe ba, sai dai ce min na kashe kuɗi, sai kuɗaɗe sun ƙare in sake tura mishi. Tun da ya yi wannan abin na yi watsi da shi, a tunanin shi ko ya ci banza ko kuma malaman tsubbu suna yaudaran shi, suna ai in ka ga ya buɗe baki kawai ya bin nan to gawa. Ranan da zan kama shi, ranan da zan waiwaye shi. Kuma a lokacin ne zan gane tsinannun mutane da za su zo su ce za su bani haƙuri a kan shi. Daƙiƙi jahili har na kai shi, na haɗa shi da mutane. Ya ta cutar mutane ban sani ba, ashe suna jin nauyin su gaya min macuci ne. Har Abuja na kai shi. To saboda haka ni kaga da ɓarawo da macuci da maci amana kwata-kwata ba sa taɓa haske a gabana. Yanzu zan baka dama yallaɓai.
To.
Zan baka dama.
To.
Yau yaushe?
Yau Talata.
Yau Talata. Zan baka daga nan zuwa Talata. Ka je ka yi shawara da 'yan uwanka da abokanka da wanda za su iya ziga ka su ce ka ɗau lauya.
Eh.
Kai wane ne? Lauyoyin ma akwai yanda muke maganin su. Idan lauya ya maka ba daidai ba, akwai inda ake kai ƙaran lauya. Ta dalili na akwai lauyoyin da suka rasa ayyukansu har abada. Akwai inda za ka kai ƙaran alƙali in ya maka rashin gaskiya kuma a hukunta shi. A arewa ne ake mana wannan soki burutsun. Yanzu za mu ainihin wayar da kan al'umma, mu buɗe musu idanunsu su gane cewa lokacin da ake musu wannan abin a kwana lafiya ya kau. To zan baka nan da sati ɗaya labai. Ka je ka yi shawara.
To.
Amma don Allah, kafin a kai wannan gaɓar, ina son mu yi musayar gurin zama.
To. To. To.
Kai koma can, kai dawo nan. Tashi. Ku ba shi ya gwada riƙewa da kanshi wannan karan. Ƙyale shi mu gani. In bai riƙe da kyau ba sai a zo a riƙe mishi. Yallaɓai.
Yawa.
Da wane ne ke zaune a nan?
Shi ne.
Shi wa?
Abokin harka.
Sunan shi?
Na manta sunan shi.
To, ka tunashe shi.
Sunana Abubakar Sadiq Aliyu.
Abubakar Sadiq Aliyu.
Abubakar Sadiq Aliyu. Ko za ka iya gaya mana dalilin da ya kawo Abubakar Sadiq Aliyu har ya zauna a wannan guri bisa ga bayanan da ya yi?
Ya kawo ƙara ne.
A kan me?
A kaina neman haƙƙin shi a wurina.
Ƙaddara ba kai ba ne, kawai ka ba da labarin ya ƙara ne a kan yana neman haƙƙin shi a kan, sai ka kira sunan wanda ke zaune a wannan gurin da.
Shi Abubakar Aliyu ya kawo ƙara ne neman haƙƙin shi a wurina.
A'a, wajen wane ne sunanka?
Nura.
To ba za ka ce kai ba, sai ka ce ya kawo ƙara ne akan neman haƙƙin shi a gurin Nura wane ne?
Abdulkadir.
Nura Abdulkadir Tabari.
Eh.
Yawwa, to sai ka mana wannan bayani.
Abubakar Aliyu ya kawo ƙara a wajen Nura, yana neman haƙƙin shi a wurin Nura Abdulkadir Tabari.
Madalla. Sai waɗanne bayanai ne ya yi a taƙaice?
A taƙaice ya ce na saida mashi gida.
A'a, an sai ya ce Nura ya saida mishi gida.
Nura ya saida mashi da gida.
Eh.
Kan 3,800,000.
Sai me ya biyo baya?
Sai ina cikin gidan shi da iyalan shi, aka zo aka mishi watsi da kayan shi. Akan cewa ya sayi gida akan wanda yake ba daidai ba.
Na'am. Kuma hakan ne, hakan ya faru ko hakan bai faru ba?
Kai dai wannan abun ya faru.
Madalla, to jira. Taso a ji abin magana. Zo ta nan haka. Zauna nan. To, yanzu ni ne Nura da aka kawo ƙara. Ko ba ni ba ne Nura Abdulkadir Tabari? To kai ne Ordinary Ahmad Isa. Aka kawo kuka a gare ka tsakaninka da Allah. Ka tuna za ka mutu. Ka tuna za ka tsaya gaban mahaliccinka, mahaliccinmu. Sai bayan an wannan bayanin, ni Nura ban musa ba. Da yake akwai shaidu, babu halin musawa. Wani mataki za ka ɗauka?
Zan bi haƙƙina.
A'a, kai ne fa ordinary president yanzu, kai ne Ordinary Ahmad Isa wanda aka kawo kuɗin saukar mishi da abin nan.
Zan bi mishi haƙƙin shi.
Zan bi maka haƙƙinka.
Dan saukan mishi.
Zan bi maka haƙƙinka.
Za ka bi mun? To, kaman wani mataki za ka ɗauka wajen bi mun hakkin nawa?
Zan tambaye ka ta yaya aka yi ka sayi gida?
Shi wanda na sai gida ma a gurin shi ya yi bayani, yallaɓai, ka yi ji lokacin da abin da ya kuɗin da na bashi bai musa ba. Kuma na yi shekara 3 a gidan nan da iyalina, kuma duk akwai shaidu da sauransu. Kuma yallaɓai, na yi maka bayanin lokacin da shi wanda na cuta. Haka ne ko?
Eh.
Shi wanda na cuta ya yi bayanin yadda ni na ɗauke shi ma muka je a asibiti nan inda nake aiki, muka je muka samu shi chief registrar, kuma ya ba da shawara. Yanzu a matsayinka na ordinary Ahmad Isa, wanda cikin rufin asirin Allah mutane suka san ka da kamanta gaskiya da ƙoƙarin bima mutane haƙoƙinsu, sai aka ce yanzu wani mataki za ka ɗauka shi Nura a kan Nura, wani mataki za ka ɗauka domin ƙoƙarin bima shi Abubakar Sadiq haƙƙin shi?
Zan tambaye shi Nuran. In ce mishi, kai ta yaya ka sayi gidan?
Eh, bayan ya ga baka ansa sai me? Ku yi haƙuri da Allah.
Sai in ce to ta yaya za ka yi ka daidaita, ka maida mishi, ka samu mishi mafita?
Eh to, da ka tambaye ni, sai na nuna maka ni fa ni ma zalunta na aka yi, Bala ya saida min da gida. Sai ka ce sai ka ɗau wani matakin.
Yawwa. Sai in ce to ka nemo Bala.
Allah sarki. Sai in nemo Bala. Kai tsakaninka da Allah. To mu juya.
A'a, ba zan ce mishi nemo Bala ranka ya daɗe.
Oh, ka canza?
Tunda shi kana maganan a matsayin shi ne. Ni ke zaune a nan wurin.
Shi ne. Ni ne Nura Tabari.
Eh. Eh.
Eh.
Zan ce to ina haƙƙin shi?
To, sai na ce maka ba ni da su.
To ka nemo ka ba shi haƙƙin shi.
To sai ka gaya min yanzu yaushe zan nemo haƙƙin nashi in bashi. A matsayinka na wanda aka baka amana tsakaninka da Allah, wanda mutuwa ko yanzu ko anjima ko gobe.
Haka yake.
Yau in ka mutu, wannan bawan Allah yana da izinin da zai je kama kafan gawanka, ba za a kai ka ko ina ba sai an biya shi kuɗin shi. In duk garin nan gatanka ne, sai an yi karo-karo.
Allah ya lahi wanda wani gata da ya wuce Allah.
Shi a gidanku.
Saboda ni kaga yallaɓai ban yi bayani ba yallaɓai.
Ai duk wani bayani da za ka yi wanda bai shafi maganan zaluntar wannan bawan Allah da kai ba, kawai ba bayani ba ne wanda zai gamsar da wani a nan. Yawwa, kawai yanzu sai ka dawo kujeranka mu ci gaba da abin da muke yi. Jama'a kuna bibiyan mu? Ɗau abu magana. Da kanka ina son ka ɗibi kwanakin da za mu baka, ka dawo da kanka, ka je ka ce mana ga mafita. Jama'a, in za a gyara. In za a gyara. Kowa gyara, kowa ɓata.
Ranka ya daɗe, a bani zuwa ƙarshen wata mai zuwa in dawo.
A jama'a, ku yi haƙuri don Allah, ku yi haƙuri. Ƙarshen tuka-tuka. Ranan nawa ga wata mai zuwa?
Lokacin da za mu dawo? Kamar 25 ga wata.
Ranar 25 Ga wane watan?
ga wata. Mai zuwa.
A'a, babu ruwanku da Allah, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Wanne watan a ciki? Watan nawa?
January.
A'a. Muna November? Muna watan 11? Watan 11 ma ba a yi nisa can can ba? Anya kana da niyan biyan bawan Allah nan kuwa? Yallaɓai, bari in gaya
Yallaɓai, sai na nemo kuɗin nan, wallahi ban da shi.
Ai dole ne ka nemo su, ko ka nemo ko mu ƙwace gidanka.
To.
A shari'ance. In akwai waɗanda za su ziga ka, su zo su je su ziga ka, su ce ai akwai yadda za a yi.
Ba wani mai ziga ni kai.
A'a, misali nake maka. Yallaɓai, ka ce a baka zuwa ƙarshen wata mai zuwa. Muna watan 11. Wata mai zuwa ita ce watan 12. Ranan nawa ga watan 12?
30 ga wata.
30 ga wata. 30 ga wata. Yau muna 18 ga watan 11. Ranar 30 To ai Disamba ba ta kai 30 ba ko? Ya? To me yasa ka san Disamba ba ta kai 30?
January nake magana nake dai. 1 ga wata. Muna Nuwamba ne yanzu. Za mu shiga Disamba. January 30 ga wata ranke.
January 30 ga wata. Jama'a kun ji? Ku bani ansa mana, kun ji? Kun ji? Me kuka ce?
Mun ji.
Ya? Bari a ba ku abin magana.
Ya yi nisa.
Ya yi nisa.
Abin magana a gurguje. Duk wanda ya ɗaga hannu sai a bashi. Ka gabatar da kanka, ba dogon bayani, ka ce faɗi, ka faɗi.
Oh, assalamu alaikum, sunana Usman Dansire. To ni a tunani na a kwana tashi ba wuya. 30 da ya faɗa January ɗin a bar shi haka mu gani.
To, sai ga wannan.
Assalamu alaikum. Sunana Awal Muhammad Hamisu. Alal haƙiƙa kasancewar shi wanda ke kawo da ƙorafi iyalansa suna warwatse yanzu ba a wuri ɗaya ba. Idan aka 30 ga watan Januwari, kwana 70 kenan daga yau. A maimakon 30 ga Disamba da da ya kwatanta, kwana 42 kenan. Gaskiya ya yi yawa inda za a yi adalci.
To madalla.
Sunana Baba Abubakar. Kamar wannan mutum yana yawo da hankalin mutane ne, ya san abu da yake yi. Saboda haka wannan gida mai albarka ya ba shi lokaci da zai ba ma bawa nan kuɗi shi. Ba shi ne yake da shi mai laifi ne. A ba shi lokaci da zai kawo. In ya fele, to shi ya ja.
30 ga watan ɗayan ya yi?
Ya yi nisa da yawa.
To, shikenan. Kar mu tsaya dogon bayani.
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Muhammad. Duk abin da aka sa mai rana, kaman gobe ne ya zo, a mai haƙurin zuwa lokacin. Rana ba ta ƙarya.
Shikenan? Ok, to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana da ya iba, shi ya iban ma kansa.
Na'am.
Kuma a gaban bainan nasi dukkan duniya tana kallonsa. To kayan na Allah ne, kuma kwanakin na Allah ne.
Hukuncin kuma da aka yi dama an yi shi akan shari'a. A ba shi wannan ranan. Ramin maƙaryaci ƙwararre ne. Idan ya saɓa, akwai dama shari'a biyu a kansa. Za a anshi haƙƙin gida kamar inda ya anshi kuɗin wani ya sai gida. Haka yake. Shi ma ya san akan wannan ranan ba zai zo mana da magana saɓanin wannan ba. Albarkacin manzon Allah. Allah ya ja kwana. Allah ya kare mana gidan.
To ni kuma a gani na shi Malam Nura Tabari bai yi adalci ba. Domin shi wannan bawan Allah ɗin yana zama a titi, shi kuma yana cikin ɗaki. Kuma wani abu zai iya ya faru da shi wannan, sannan shi kuma Nura na cikin ɗaki kuma ya tsira. Saboda haka a yi adalci.
Kina ganin kwanakin da ya ɗiba sun yi ko sun yi kaɗan ko sun yi yawa?
Kai, gaskiya sun yi yawa.
To madalla. Shi kenan an gama magana? To ba. Okay.
Assalamu alaikum, sunana Asma'u Abdulwahid.
Na'am.
To, Allah ya mana afuwa. Wannan bawan Allah da aka zalunce shi gaskiya bai cikin kwanciyar hankali saboda yana cikin tension.
Yanzu yaya?
Yanzu lokacin ya yi yawa.
To madalla.
A taimaka.
Salamu alaikum. Sunana Suwaiba Ismail. Wannan lokacin ya yi yawa gaskiya.
To.
Iyalin shi ɗaya suna Zaria, ɗaya tana Funtuwa, ai ko Zamfara. Haba, saboda Allah ya taimaka.
To ba ku. Salamu alaikum. Ya Sabo?
Alaikum salam. Ina son ɗan ba da contribution ne in za a gyara.
A gyara.
Wato kayi alƙalancin da mutumin nan ba ka riga ka kulle shi. A kulle yake, saboda haka ni a gani na an riga an tabbatar da cewa mutumin nan macuci ne kuma ya san ya cuci wannan bawan Allah. Amma kuma abu guda ɗaya da nake so a nan, shi da yake ya yanke
Yaya Sabo, a kashe rediyon da ke bayan ka ɗin nan, a kashe rediyon.
Okay, yanzu gashi ina nan waje.
To, to.
Ya biya, ya rubuta a rubuce akan cewar ranar nan idan aka zo bai kawo wannan kuɗin ba ya ba da takardar gidansa.
To Yaya Sabo. To, Yaya Sabo, baka gabatar da kanka ba.
A sunana Muhammad Sabo Abubakar.
Na'am.
Tsohon ma'aikacin NTA wanda aka fi sani da Sabo Yamta.
Na'am. To, mun gode. Ku tafa ma yayanmu.
Na gode.
In za a gyara. To, menene mamanmu ta ce? A gurguje da Allah sai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya wannan bawan Allah an cutai. In an mishi haka bai yi ba.
Kwanakin sun yi kaɗan ko sun yi yawa?
Ya yi yawa.
To madalla, to an so.
Ni ne Hajiya Ayya mai waina Kurmin Mashi.
To Hajiya mai Ayya mai waina Kurmin Mashi. Yallaɓai, ka ji abin da mutane suka ce.
Eh.
Ni yanzu zan yanke hukunci.
To.
Kai yaushe ka ce a baka?
Ƙarshen watan January.
Ƙarshen watan January. Ranar nawa ga watan January?
30 ga wata.
30 ga watan January. 30 ga watan January.
Insha Allah.
30 ga watan January ya kama ranar Alhamis, ranar Juma'a.
Okay.
Ranar Juma'a. Ranar Juma'a. Jama'a kun ji, kana roƙon arziki a baka wannan rana.
Na roƙon arziki.
A baka daga nan zuwa wannan lokaci.
Eh.
To, jama'a, bisa ga adalci, yaushe ya ce a bashi? 30 ga watan January, watan ɗaya kenan. To, bisa ga adalci, na ƙara mishi kwanaki 10. Za mu haɗu nan in Allah ya ban mu da rai ya kai mu ranar 10 ga watan 2. Ya kama ranar Talata. Yallaɓai, an maka adalci?
An yi.
Bayan kwanakin da ka ɗiba masu tsayi, Sai aka ƙara maka kwanaki 10 a kai. An maka adalci?
Ai, na gode.
Ka rufa ma kanka asiri.
Allah rufa mana.
Ka yi duk abin da ya kamaci ka yi.
To.
Ka raba kanka da wannan abin kunya da ake ciki. Akwai wannan sunan Tabari, suna ne ba ƙarami ba. Yanzu na tabbata danginku ba su ji daɗin abin da suke ji ba. Inda hali ka koma Zaria, a 'yan uwanka da na sani, in aka yi karo-karo ko da 50,000 50,000 kowa ya kawo, za a iya haɗa maka miliyan 10. Sai dai inda ba can babu ƙauna tsakaninku. To mun baka wannan dama, ka roƙi a baka daga nan zuwa 30 ga watan Januwari. Jama'a, mun ba shi har zuwa 10 ga watan Fabrairu. Jama'a, an yi adalci daidai gwargwado? Yallaɓai, an maka adalci?
Ai.
Bayan mun gama shiri, barista mai sunan mamana, za ku rubuta takarda, za ka sa hannu. Jama'a, ku da aka gama shirin da ku ba za ku fita ba. Kowa zai sa hannu da sunan shi da lambar wayar shi, da sunanki da lambar wayarki, ku ne shaidu. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kuma duk a ƙoƙarin da na yi na wannan gabatar da wannan ƙorafi, idan akwai inda na saɓa ma wani, don Allah a yafe mu. Ni na san ina da matsala. Matsalar nan guda ɗaya ita ce ina da zafi. Ina da zafin rai, musamman in abu ya jiɓanci rainin wayo. Ba na sanin lokacin da nake nuna ɓacin raina, don ba munafiki ba ne ni, ban iya munafurci ba. Idan ka ga na yi ka ga fara'a a fuska na ina kallon ka, wallahi har zuciya. In ka ga munin nawa ya ƙaru na murtuke fuska, to dama can ka akwai abin da ka mun. Ni ban iya in yi dariya da kai ina fushi da kai ba. To don Allah a yi haƙuri da masu kallon mu da masu sauraron mu. Kuma wannan aikin da kuke gani, kada ku ƙyale mu mu kaɗai. Arewan nan fa sai mun ceto ta. Don Allah dukkan mu ga baki ɗaya. In yau ba kai aka zalunta ba, gobe ana iya zaluntar mahaifiyarka ko ɗan uwanka ko da sauransu. Dukkan mu ga baki ɗaya mu ƙoƙari mu ga mun rage ko mun kau da zalunci a arewan nan tamu. Da abokan zamanmu kaman mutanen kudu da mutanen yamma kaman Ibo. Kai har gobe mutumin Ibo ya fi samun kwanciyar hankali ya yi harka da ɗan arewa fiye da ɗan uwan shi daga can kudu. Saboda an san mu da gaskiya da riƙon amana da sauransu, sai aka wayi gari aka samu akasin haka. Yau har mutumin arewa in musulmi ne ka ji ya ce wallahi tallahi, kuma ƙarya yake yi. In Kirista ne ya ce I swear to God, I swear with Bible, kuma ƙarya yake yi ko ƙarya take yi. To wannan taɓarɓarewa ne muke ƙoƙarin mu gyara. Yallaɓai, ɗauki abin magana. Don Allah, don Annabi za ka yafe min, na shiga haƙƙinka. Domin ka kawo ƙara bisa ga doka irin ta aikinmu, kamata ya yi in nemi shawararka kafin in yanke wannan hukunci. Domin kai kaɗai ka san abin da kake fama da shi. To amma kuma 'yan shekarun da na yi ina wannan aikin, yau shekara 33 da wani abu. A yadda ranka ya ɓaci, in na nemi shawaranka kana iya cewa baka yadda ba. Kamar yadda sauran mutane waɗanda ba kai ne ba ma ransu ya ɓaci da bawan Allah nan, za su ce kwanakin sun yi yawa.
To arzikin da nake roƙa gurinka ka yafe min shine yanke hukuncin da na yi ba tare da na shawarce ka ba. Don Allah, don Annabi ka yafe min.
Na yafe.
Ka yi haƙuri. Kai mu roƙi Allah, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Haƙurin da kai baya ya kai haƙurin da za ka yi nan gaba? To don Allah ka yi haƙuri. In ci wannan arzikin a gunka. Ka yi haƙuri don Allah.
Wallahi ci. Ko ma ba Ka da ma daina ma roƙona kawai.
Ka yarda?
Allah na yarda.
Jama'a ku tafa mishi don Allah. Saboda idan ban roƙe ka ba, aka gama shirin nan zuwa an jima, ka ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ordinary president kuma Allah lokaci yayi. To ubana zan ci. Haƙƙinka ne wannan, ba saɓa ma Ubangiji na nai kai tsaye ba. A'a, wannan haƙƙin mutum ne tsakanina da shi wanda in baka yafe min ba, to Allah ya bani damar har na roƙe ka kuma ka yafe min. Jama'a kun shaida ya yafe min. To ka yi haƙuri a wannan matsayi da ake ciki. Iyalinka ɗaya na Zamfara. Mutane da guduwa daga Zamfara, kana tura iyalinka Zamfara.
To ya zan yi? Ban da inda.
A'a, akwai yanda za ka yi. Kai me yasa baka koma Zamfaran ka zauna ba, mugu? Ya? Mu tsaya mu magana gaskiya. To, ni ma ba kuɗin ne a hannu ba, na an faɗa kwata. Amma